Olórí ọ̀làlú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀.
Iyayen amarya su ce sun fasa.
Daman sanda ya ce zai auren barazana iwa uwar gida tana yan laifuka kuma ta ce ta tuba. Ba shi kenan ba? Ta daina laifin ya koma gun abarsa, ke amarya je ki huta sai an wani lokacin kuma.
Duniya almara.
Eh, haka lamarin yake, kowa da hankalinsa da tunaninsa.
To a nan kuma ƙungiyoyin Arewa sun kira a soke hafsoshin tsaron Najeriya domin ba su gamsu da yadda ake tafiya ba.
An ka ana cewa a cire ka Kabiru, ka yi girma da yawa.
Tafiya ce suke ganin cewa direbobin suna gyangyaɗi kuma gashi an doki gada da ƙatar rami.
Gwara ma na yanzu da na baya, na baya ku duddufi suka dinga jefa mutane. Na yanzu ba kan gargada suke kawai, ita ma gargada ana toshewa. Sannan ku da aiki, sannan ku da aiki, sannan ku da aiki, mu muna gode muku.
Ba ka son dai a sauke su Christopher Musa.
To me ma suka yi? Me suka yi ma da za a zaci a sauke sun ba ƙara musu matsayi ba? A yanzu kamar Christopher Musa ya dai ka ce da shi ga Najeriya nan a hannunka.
Eh?
Ai, ya fi ƙarfin ka ce wai to me yi maka da zaka cire shi?
Kana fatan a Najeriya ka ji an busa begila ƙasar ta koma hannunsa?
Ai fatan alkhairi ne masa ba fatan juyin mulki ne masa ba. Kar ka juya mun magana. Shi Christopher Musa ai mai amana ne. Gashi maimakon ku mar addu'a kuma ya ku buɗe baki ku ce laifinsa da to gashi nan dai yayi kurun kus ya ce da sojan Najeriya da ya ga mai laifi ya buɗe mar wuta. Shi ba shikenan ba zance ya kare kuna mata ta da karinta a taba ta a jita. Yi. Eh, kuna ma taba ki a je ki Christopher Musa.
Wuki ya zama cinnaka bai san na gida ba.
To.
Wai ya ci taron Baba Ganduje da Idiya da Oyinyola an ci taron su naira miliyan 5-5 saboda sauya buƙatar filayen da aka basu.
To ai su ma zaman doka suke yi.
To amma menene amfanin sanayya babu ragayya?
A ba sani ba sabo. Aiki ya kama su ya taba su Ganduje, to kai yaro gudu gudu yaro.
Eh.
Eh, Wike mai doka da oda ne, kama su Wike yi musu tara kowaye tunda baka garban Ganduje ba to waye rage zaka bari. Ni abin da zan gaya Wike kawai sake binkitawa ma zai gano laifin Tinubu shi ba ya mata tara ma ya da shi. Yi duk wanda yi kuskure Abuja ya mata tara ko Tinubu.
Wannan Tinubun Alhaji Garba.
Tinubu shugaban kasa wallahi da ya gano ya ba daidai ba ya mata tara miliyan 5 shi ba.
Garba Kore ya ce a yi a gama daga safe zuwa yamma. Akwai lokacin aron gama da masu rigima 'yan birgima hankaka. Lokacin da za su nemi sanin lokaci a lokacin agogon ya rikice. Inda ya ƙara da cewa duk wata manakisa da za a kitsa domin katse shugaba Tinubu daga mulkin Najeriya a shekara ta 2027 babu shakka sun makara, ko da yake dai ya fara da tsohon gwamna na Kaduna wanda ya ce ya kai ƙarar kwamishinan 'yan sanda na Kaduna dan kawai an ce a matsa gyaɗa mai a wannan zamani.
Kullum ta Allah muna gaya mutane gaskiya ne don su ɗauke ta su huta, ita ma duniya ta huta da su ko? Yanzu kaga wannan mutumin El-Rufa'i ya kai kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ƙara a gurin Sufeto Janar na ƙasa wai bai iya aiki ba. To bai iya aiki ba, kai kasa ya zama tun daga DCO ya koma DPO ya zama har ya zama ya koma yanzu shine kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, duk bai iya aiki ba saboda ya zo kanka ka yi laifi ya taka. Ai yanzu ne ma iya aiki, Kabiru.
Ban gane ba.
Ai wannan kwamishinan 'yan sandan na jihar Kaduna a Najeriya ba ɗan sandan da ya kai iya aiki.
Dan me?
Saboda ya yi barazana ga mai laifi, ga nan kuma ya dakalar da shi, ya dakatar da shi, yanzu ya koma yana kai ƙare ƙare kar a kama shi. Kwamishina ba ruwanka, ƙarar da ya kai ka gurin Sufeto Janar ka je ka saurara, amma ka kama El-Rufa'i kai mar hukunci. Wannan shine siyasa.
Alhaji Garba, kowa kaga ya je sayan makara da kuɗin sa ya je, tunda dai ba a ba da ta bashi.
Eh, ba a ba da makara bashi. Iko mai ba da makara ma ya ɗinka ya sai bayan sadaka ma ya kwata kai ne domin nasa kabarin. Kaga.
Abin da nake so in gaya ma, tunda ka je ya rubuta ya aiki da wancan wasiƙa yana da ƙanshin gaskiya ne a cikin zancensa.
To ai shi kullum ta Allah ka tambaye zai ce yana da gaskiya. Kaga Bahaushe ne wata kalma ya ce duk tsuntsun da ya ja ruwa da can ba a ce a kama shi ba sai da yi laifin da za a kama shi aka ce a kama shi. Ka kai kwamishinan 'yan sanda ƙara bayan ya ce ka dakata da barna, ya ja kunnen ka ka karya doka, to ka kai shi kai kwamishinan 'yan sanda ka je ka saurari ƙara, amma ka kama shi ka kai shi kotu, alƙalai su bar hukunci, ba ruwanka da wannan barazanar tasa, don haka yake yi.
Alhaji Garba, ana ganin cewa bai fara fuskantar irin wannan hari da farmaki da barazana ba sai da ya bar APC kuka ga ya fara kai ku ƙasa.
To ai bai fara shirya ta'addanci da cin mutunci da ta'adi da karya doka ba sai da ya bar APC. Muka ga zai karya doka. Kuma karya doka ma ya riga ya karya, abin da ya rage kawai a mahukunci. To da shi Sufeto Janar din na ƙasa shi bai san doka ba, bai san abin da kwamishinan sa yake yi daidai yake yi ba da ka kai ƙara. Kaga duk bawan Allah da ya taɓa ma'aiki kai ƙara gun Allah. Kai ka san annabi da gaskiya ya zo da gaskiya ya tafi. Duk wani shirme irin na mutum da barin kariya irin wannan kar a ji tausayinsa, a kama shi a hukunci. Garin haka ke lalata mana ƙasa, suke ɓata mana komai gashi nan. Sai su je nan su zaga munafiki, su zaga su ɗau mataki, mutanen da suke dogaro da laifi.
Alhaji Garba, reshe fa zai juye da mujiya.
A kan me?
A kan ya take gaskiya.
Ka ce ya take gaskiya, na ce a binkita.
A je a binkita, in yana da gaskiyar ai za a gani, ma baya da gaskiyar za a gani. Duk wannan al'amarin da kake ji da gani ba mai fi ƙarfin doka a duniya.
To anan kuma kakakin majalisar tarayyar ƙasa Tajuddin ɗan mutanen Zaria ya ce bashi hanji ne yana cikin kowa. Shi bai ce shugaba Tinubu ya ci bashin da ya fi ƙarfin tattalin arzikin Najeriya ba, dan Allah bar juya mai magana.
So ake a juya masa magana, ya fito ya yi maganarsa ta shikima ta hankali akan ƙasa, ya gaya wa duniya cewa bashi fa hanji ne. Hatta gwamnatin Amerika yanzu da za a ce ta biya bashi ba za ta iya biyan bashin kanta ba. Amma da rakiya da mu'amala haka ake taruwa a gwamnati, ita kanta duniyar nan Kabiru, ai ta Allah ce ba mai ita. Ana mana akai ko?
Gaskiya.
In ka zuba rayuwar kowa ido akan bashi take, hatta gidan da ka mallaka kake ciki da za a gaya ma gaskiya a wata abin da kake kashewa, haya kake biya Kabiru. Haya kake biya. Ka mallaki gidan amma haya kake biya. In aka kallaci bukatunka da wahalhalun kashi.
Wato kowa ka gani a gidan haya yake.
Kowa ka gan shi a gidan haya yake Kabiru, ba wani sabo ba wani bako. Illa dai kawai wannan yafi wannan yanci abin da za a ce kenan. Amma abin da sufika ya faɗa dan mai maza a ji ana juya magana, haka wannan mutanen suka ɗauki zance da kayi magana, in shugaban ƙasa ne ya yi magana sai su juya ta su ce ya ce, in ya ce a kama masu laifi ya ce, sai su ce ya ce a ƙyale masu laifi. Duk kalmar da zaka faɗa ya sun juya maka ita. Ina jin ka.
Anya ba irin abin nan bane watakila ya faɗi gaskiya kuma yake tsoron abin da zai biyo baya, ya sauri ya janye kalaman yake faɗin haka.
Ai da hankalinsa da iliminsa da wayewarsa ta addini, in ka kallaci kalamansa da ya fito yana yi yana ƙaryata masu wancan zance. Juya magana a kansa aka fara? Ai juya magana ba a kansa aka fara ba, kuma ya halatta a matsayinsa na waye a musulunci ya fito ya kare kansa a Najeriya. Ya gaya wa 'yan Najeriya ga fa abin da muka yi kuma ga abin da aka juya mana magana. Mene laifinsa a nan?
Na ce yana can koli a sama yana tsoron a cire masa tsani da
Dawa ya bashi ba Allah ne ya bashi ba, bai san Allah ba? Kaga duk mutanenmu abin da muke mun dogara ga akwai addini a ciki, akwai imani a ciki. Sifika maganar da i faɗa ya fito ya gaya wa tashoshi cewa ga fa abin da ya rubuta ga yadda aka juya magana. Kuma ɗan adam ne shi ai yana iya daidai yana iya kuskure. Menene ma ya fito ya kare kansa da za a ce a'a wai tsoron wani kar a cire shi ake, ba Allah ne ya kawo shi ba, Allah ne ya bashi ba.
A daidai lokacin da yake waccan magana, Sanata Dino Melaye.
Dino Melaye tsoho.
Ya soki gwamnatin Tinubu, ya ce gwamnati ce da ke tafiya da kafafunta akan bashi.
To shi ma rayuwarsa an ka duba ta akan bashi take. Duk abin da ya mallaka gwara ma shi Tinubu bashi ne naka karɓa ka biya. Shi nasa bashin ma ya halatta a kansa.
Wasu kalamai da shi kakakin majalisa yanzu zai daga baya kenan.
To daga bayan kenan mu da muke da hankali da wayewa ta addini mutanen Najeriya kudu da arewa mun gamsu da maganar sifika, mun kuma jinjina wa sifika, mun gode wa sifika, ya ci gaba da aikin sa ya toshe kunnen sa ya rabu da kowa. Me za ka da mutane irin wannan masu kazafi? Shi abin da izo yi mun gamsu mun gane ka sifika.
To ai an ce yadda kullun shugaban ƙasar yake laftowa ƙasar bashi abin akwai hadari a ciki.
Ai bashi tarawa'i kuma bashi hanji ne kamar yadda wancan ya faɗa. Babu wanda ya fi ƙarfin bashi, ba wanda ba akan doron bashi yake ba. Ka wuce maganar bashi ka daina wahal da kanka.
To anan kuma jaje ne da abin tausayi a tare da ku.
Game da me?
Majalisar Sarakunan Idoma a jihar Benue ta soke sarautar da ta ba shugaba Tinubu.
Ai ba sokewa ta ba, shi ya roƙi duk sarakuna irin wannan a aje ya aje mukamin saboda wannan sarautar ta Ido ta kai girman sarautar da yake yi ta Afirka gaba ɗaya, ce ya ajiye Kabiru ku da ba kwa rabo ba kwa raina kurji da kun ga kurji ku danna mar wuka.
Alhaji Garba.
To in ba dan ba kwa raina kurji ba ku bari kurjin ma ruwa mana sai ku matse.
Ai duk wanda kaji an ba sarauta an karɓe akwai abin da yayi.
Shi waccan sarauta shi ya ce a ajiye, ya ajiye aiki ya mai yawa. Shi ba mai haɗama ba ne, ba mai babakere ba ne. Ya kai matsayin sarautarsa, matsayin da ya riƙe na Afirka gaba ɗaya, aka ce shi ne shugaban Afirka gaba ɗaya. Ya ce jama'a yan mutanen duniya gaba ɗaya hatta Majalisar Ɗinkin Duniya wannan mukami ya yi min yawa a banni in ji da tsaron ƙasa in kuma jure abin da nake fama da shi a Najeriya. Ai ya cika dattijo a nan bare wata sarauta ta wani ɗan shashi da wata ƴan kusurwa wani ɗan dungu da yake kai kuɗi ma kullum shi yake ba da kuɗi a gurin ba shi ake bai kuɗi ba.
In dai ka ji masarauta ta warware rawani, to ta ga ana tafiya ba daidai ba ne.
Kabiru kai ne ka fahimci haka, shugaban ƙasa abin nema ne a baya sarauta, ai kamsila ma ana kiransa a baya digirin digirgir bare shugaban ƙasa. Mun fahimci shugaban ƙasa mu muna da fahimta akan abin da yake yi. Wannan masarauta muna mata godiya da ta sama wa marhutu, a samu wani a bashi wannan aiki ya mai yawa shi. Tinubu yana hankalinsa yana kan Najeriya da tsaro. To kuma ta da irin wannan soki burutsu na mutane kawai su karata.
Ba rashin kwarewa janyo ba.
Ba wani abu, ba komai. To cewa suka yayi laifi, kai baka gane karar ƙasa da girman ƙasa. Ai ba cewa suka yi Tinubu ya laifi mun cire shi ba. Shi ya gaya musu Aiki ya mai yawa.
Amma dai ka je neman aure gidan yarinya, an karɓi kuɗi, an sa ranar ɗaurin aure, kawai a dawo ma da sadakin ka ce an fasa, ka san akwai magana a ƙasa.
Wata ka gani da ta fita kuma rabo ai heme shi.
A kawai fa iyayen amarya su ce sun fasa.
Daman san da ya ce zai auren barazana iwa uwar gida tana yan laifuka kuma ta ce ta tuba. Ba shi kenan ba? Ta daina laifin ya koma gun abarsa, ke amarya je ki huta sai an wani lokacin kuma.
Duniya almara.
Eh, haka lamarin yake, kowa da hankalinsa da tunaninsa.
To anan kuma ƙungiyoyin Arewa sun kira a soke hafsoshin tsaron Najeriya domin ba su gamsu da yadda ake tafiya ba.
To ai wannan an daɗe ana irin wannan tun kafin zuwan Sardauna. A ce a kori Bature, aka ce Turawan sun tafi sun ba mu ƙasar mu, mu ma ƙasar ta mu, aka ce shugabannin ba su da gaskiya. Aka ringa kashe su, ana harbe su, muna ji muna gani, har yau ga tsiyana an gada mana ita. Me zaka ce da Najeriya, me zaka ce da mutane? Yau aka fara? Duk wannan aka ce a cire shi, kar ka ma ka damu kanka. Ai ka ana cewa a cire ka, Kabiru, ka yi girma da yawa.
A'a.
Albarin ka yayi kyau, Allah kuwa, wa ma isan da kai.
Tafiyar ce suke ganin cewa direbobin suna gyangyaɗi, kuma gashi an doki gada da ƙatar rami.
Gwara ma na yanzu da na baya, na baya ku duddufi suka dinga jefa mutane. Na yanzu ku akan gargada suke kawai, ita ma gargada ana toshewa. Sannan ku da aiki, sannan ku da aiki, sannan ku da aiki, mu muna gode muku.
Ba ka son dai a sauke su Christopher Musa.
To me ma suka yi? Me suka yi ma da za a zaci a sauke sun ba ƙara musu matsayi ba? A yanzu kamar Christopher Musa ya dai ka ce da shi ga Najeriya nan a hannunka.
Eh?
Ai ya fi ƙarfin ka ce wai to me yi maka da zaka cire shi?
Kana fatan a Najeriya ka ji an busa begila ƙasar ta koma hannunsa?
Ai fatan alkhairi ne masa, ba fatan juyin mulki ne masa ba. Kar ka juya mun magana. Shi Christopher Musa ai mai amana ne, gashi nan mutane suna ta faɗa. Kwanan nan daga wani malami ya ɗaga hannu yana ta roƙon Allah ya taimaki Christopher Musa saboda gaskiyarsa. Garba Korawa kullum fatansa fa kenan, Allah ka taimaki Christopher Musa akan tsaro.
Ji nake fata kake a busa begila ƙasar ta koma hannunsa.
Kun ba shi aiki, aiki ya mai yawa, kun ɗora masa aiki, maimakon ku mar addu'a kuma ya ku buɗe baki ku ce laifinsa da to gashi nan dai yayi kurun kus ya ce da sojan Najeriya da ya ga mai laifi ya buɗe mar wuta. Yi ba shi kenan ba, zace ya kare kuna mata ta da karinta a taba ta a jita. Yi. Eh, kuna ma taba ki a je ki Christopher Musa.
Dakarun soji sun halaka kwamandan 'yan bindiga Kacalla Bala a Kogi.
To ai wannan ce ba a so, shine ake cewa a sauke Christopher Musa saboda bakin tanadi irin na masu laifi. In dai kaji ana mummuna addu'a akan jami'an tsaro, to masu laifi ne.
Tofa.
Kar ka daɗa, kar ka rage, su suke fata. Mutum yana aiki kullum kan hannu kan kafa, bai huta ba, bai zauna ba, yana nan yana nan. Amma kullum ana gaya mar magana saboda shirme irin na ɗan Najeriya. Kowa za ku kawo, ku kawo, duniya ce tashi kowa riga da wando.
To anan cewa aka yi Wike ya zama cinnaka bai san na gida ba.
To.
Wai ya ci tare Baba Ganduje da Idiya da Oyinyola kan amfani da filaye ba bisa ka'ida ba. An ci tarar su naira miliyan 5-5 saboda sauya buƙatar filayen da aka ba su.
To ai su ma zaman doka suke yi, kuma kaga wannan ita ce adalci, ita ce imani, ita ce kulawa. Wike tabbatar ya san abin da yake yi, bai kyala na gida ba bare na waje. Allah ya sa ma shugabannin jam'iyyar APC wa tara da suka yi laifi, kuma suna iya kuskure a daman. Sun yi kuskure, ya kawo da kansa ya musu tara, to yanzu aiwa wani ya jawo shi. Kabiru, ci aka yi kai adalci a mulkinka. In kai adalci sai ka zauna lafiya, sai Allah ya goyi bayan ka.
To amma menene amfanin sanayya babu da gayya?
A ba sani ba sabo. Aiki ya kama su, ya taba su Ganduje, to kai yaro gudu gudu yaro.
Eh.
Eh, Wike mai doka da oda ne, kama su Wike yi musu tara kowaye, tunda baka garban Ganduje ba, to waye rage zaka bari.
To amma menene amfanin sanayya babu da gayya?
Ai shine doka kenan, ba bambanci, shine amfanin rantsuwa da kai. Shine ba za ka nuna bambanci ga wani mutum ba, da wasu aka yi wa, da yanzu a shugaban jam'iyyar PDP aka yi wa sai a ce adawa ce, adawa ce, ko tsohon shugaban jam'iyyar PDP ko sabon shugaban jam'iyyar PDP ko NNPP ko ADC nan, da yanzu ana zagin Wike ana cewa yayi adawa.
Amma dai abin da ban mamaki kawai dan an ce ga abin da za a yi da fili na soya, to ji nake na wani ina ruwan wani da wani.
Ai ni abin da zan gaya Wike kawai sake binkitawa ma zai gano laifin Tinubu, shi ba ya matara ma ya da shi. Yi duk wanda yi kuskure Abuja ya matara ko Tinubu.
Wannan Tinubun, Alhaji Garba?
Tinubu shugaban kasa, wallahi da ya gano ya ba daidai ba ya matara miliyan 5 shi ba.
Alhaji Garba, me ya same ka yau ne?
Shine adalci, shine adalci shugaba, ba wai ka ware dan wani ko wani dan yana mulki ka ƙyale ka kama wani baya mulki ba. Shine ai Wike anan ya tsira da imaninsa anan.
Alhaji Garba, ko dai sai na yi riƙiya 'yan adawan nan sun taɓa mini kai.
Ba mamaki kai mun raƙiyar, amma wala ko Tinubu ne ya kuskure a Abuja, Wike yi matara, rangada matara, Wike mun yarda da kai, aikin ka yana kyau, Wike kama su.
Eh.
Eh, mu kuma tara da kai wa Ganduje mun karɓa, mu masu bin doka da oda ne.
To da me za a rufe mana?
Muna ƙara godiya ga al'umma da suke wa ƙasa addu'a, musamman masu addu'a a kan tsaro, shi ya fi damun mu yanzu, shi muka fi karkata a kai. Muna godiya masu yi wa su Malam Nuhu da addu'a, Christopher Musa da ministocin mu guda biyu, Badar da shi Matawalle, da sauran shugabanni na kwamituttuka. Allah ka taimake su, Allah ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya, Kabiru.
Olórí Aláàánú aṣíwájú gbìyànjú àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú tòlú ṣe ọlọ́tẹ̀.